نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ihya Sunna a unguwar Tudun Wada kan titin Dallato a birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun tarihin fiyayyen jeka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a cikin wannan littafin na Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. A yau muna Lahadi 26 ga watan Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 14 ko? 13 ga watan 8 shekara ta 2023. Wannan kuma shine majalisinmu na 23. Muna cikin gabar al'iza, ma'ana irin nau'ukan cutar wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da su a lokacin isar da wannan saƙon na musulunci. Za mu tashi daidai gabar da mala yake cewa wa min jama'atul almustahzi'ina al'as bin Wa'il as-Sahmi al-Qurash. Mun karanta ta kaɗan, amma tana da alaƙa ta gabanta, za mu maimaita ta. Na daga cikin manyan kafuran da suka wato riƙa yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam izgilanci shine al'as bin Wa'il, wanda yake shine mahaifin Amr bin As radiyallahu anhu. Kana shadidal adawati li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana tsananin nuna ƙiyayyarsa da gaba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yaqulu, har ya kasance yana cewa garra Muhammadun ashabahu an yahayu ba'dal maut. Yana cewa kai, Muhammadu ya ruɗi sahabbansa, ma'ana wanda suka yi imani da shi, wai yanzu har ya wanke musu ƙwallowa sun yadda cewa idan an mutu za a tashi. Ya ce wallahi ma yuhlikuna illa dahar. Ya ce ya rantse da Allah, su ba abin da ke sa suna mutuwa sai juyawar zamani, yau da gobe, lokaci ne kawai ke sa suna mutuwa. Satin da ya wuce mun bayani akan wannan ko. Faƙala Allahu raddan alaihi, sai Allah ya faɗa yana mai maida mai martani akan abin da ya faɗa fi da'awahu, cikin abin da ya riya fi suratul Jasiya. A suratul Jasiya Allah ce wa qalu, su kafurai suna cewa ma hiya illa hayatuna duniya, ai wannan rayuwar da muke yi ba komai ba ce face rayuwar ce ta duniya, na mutu wa na haya, mu rayu a ciki, zamani ya zo kuma mu mutu. Wa ma yuhlikuna illa dahar, ba abin da ke sa muna mutuwa face yau da gobe, tsawon zamani. Muka ce idan yau da gobe ne, ya za a ɗan shekara 50 ya mutu ya ɗan shekara 100? Ya za a yi jariri ya mutu ya bi tsoho? Ashe ba dahar ne ba ko? Akwai dai abin da yake kashewan kuma shi yake rayawa. Wa ma lahum bi zalika min ilmin, Ba su da wani takamammen madogara na ilimi akan abin da suke faɗa, kawai shaci faɗe ce suke yi masu faɗan wannan. Inhum illa yazunnuna, face kawai suna zato, suna hasashe, ba su gina abin da suke faɗa akan ilimi ko kuma addini ba ko aƙida. Mala ce wa kana alaihi dainul li Khabbab bin Arrata. Shi Alwa Al'as bin Wa'il ya kasance wato Khabbab yana biyarsa bashi. To shi gashi ya ce idan an mutu ba a tashi ko? Shi kuma Khabbab ya yi me? Ya yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ahadu rijalil muslimina, ɗaya daga cikin wanda suka wato musulunta. Fataqadahu iyahu faqala al-Asi, sai Khabbab ya nemi cewa shi Al'asi ya biya shi bashinsa. Sai ce mai, to ai kai yanzu alaysa yaz'umu Muhammadun hadha allazi anta ala dinihi, shin Muhammadun nan da ka karɓi addininsa kake cewa ka yi imani da shi, shi kake bi, ashe bai gaya muku kai imani ba cewa anna fil jannati ma yaftagi ahlahu min zahabin aw fidda aw thiyab, cewa a cikin aljanna akwai zinari, akwai azurfa, akwai tufafi na ado, akwai abubuwa na holewa da more rayuwa da jin daɗi. Ba ya gaya muku wannan ba? Ya ce ƙwarai kuwa, har ma da yin masu hidima. Ƙal Khabbab bala, ya ce ƙwarai kuwa ya gaya mana kuma mun imani. Ƙal sai ce fa anzirni ila hadha al-yawm, ce to shikenan wannan kuɗin naka ka bari sai wannan lokacin in biya ka. Ba ka idan an mutu za a tashi ba? To ka bari in an tashi mun haɗu can wurin sai a baka. Fasa'utitu malan wa waladan, in aka je lokacin za a bani dukiya mai yawa kuma za a bani 'ya'ya masu ɗimbin yawa. Wa aqdika dainaka, lokacin sai in biya ka dukiyarka. Ma'ana wannan matsayin me yake mai izgili. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da afar aital ladhi kafara bi ayatina, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ya kai mai karatu, shin baka ga wannan wanda ya kafirce ma ayoyinmu ba? Wa qala, ya ce la'utayanna malan wa walada. In aka je lahira, in har in an mutu za a tashi, to idan har ma an tashi, to shi a lahira suna cikin 'yan sahun gaba, masu jin daɗi, masu cikin ni'ima wanda za su yi walwala. Zai samu dukiya mai ɗimbin yawa, ya samu 'ya'yan da wato zai ji daɗin yin lalurorin yau da gobe da su. Sai Allah ce da shi attala al-ghaiba, mai faɗar wannan maganar shin an tsinkayar da shi wani abu ne na lahira? Yana da wata masaniya cewa lalle idan an je lahiran za a bashi wannan? Amittakhadha inda rahmani ahada, ko Allah ne mai wani alƙawali cewa haka zai faru da shi? Ma'ana ba ɗayan biyu, shi bai ma yi imani da idan an mutu za a tashi ba, to balantana har ya samu wani alƙawali da zai gamsu da shi cewa idan an tashi ga abin da zai samu. Allah ce kalla, abin da yake faɗa na cewa idan an tashi zai samu kansa cikin walwala da ni'ima da yalwa, Allah ce ƙarya yake, magana ba haka take ba. Sanaktu ma ya ƙulu, za mu rubuta abin da yake faɗa na kafurci. Wani muddu lahu min al'azabi madda, sannan za mu ƙara mai wata azaba akan wata saboda kafurcin da yake. Wa narsuhu, sannan kuma abin da yake faɗan nan, dukiyar da yake yana da ita a nan duniya da 'ya'ya, to zai tafi zai basu a nan duniya. Wa ya'tina farda, shi kaɗai zai je tilo a lahira, zai mutu a sa shi kabari shi kaɗai, kuma ya je malam ɗaukin sarki shi kaɗai ba tare da kowa ba. Ma'ana wannan dai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma yana yin tasliya, yana wato tausar zuciya da ban haƙuri ga mu'mini da kewa izgili, Saboda sun iman da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma abin mamaki yanzu a cikin musulmin ma masu sallah, in mutum ya cin amana aka ce Allah ya isa, sai ce akwai ta can. In akwai ta can lahira to a bashi ko? Kaga wannan kamar yana so ya nuna cewa bai iman da lahira ba. Domin ba wai lahira ba, kai yanzu ka san baka cewa soja bai biyuwa nan ka amshe mai waya ka ce mu je can abun nan ina ba riki. Ko ƙwaya mutum sha na wannan? Ko ƙwaya ka sha baka cewa a je bariki. Dan ka san me? Ka san akwai zabaniya ko? Akwai sojojin da ba su ji ba su gani. To idan ka yi imani cewa idan an mutu za a tashi, magana cewa ka ce wai akwai na lahira, to wannan maganar kabar kalamatan ta min afwahihim, magana ta yi girma. Mutum yana nuna yin izgilanci da lahira da rena Allah maɗaukakin sarki. Allah ya tsare mu. Wa min al-jama'atul mustahzi'in, na daga cikin wanda suka mu Annabi sallallahu alaihi wasallam izgilanci, al-Aswad bin Abdul Yaghuth az-Zuhri al-Quraish, shine wato Aswad min Bani Zuhra, yana da cikin kabilar Bani Zuhra. Ahwal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke wato yan uwa ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta wurin mahaifiyarsa. Kana idza ra'a ashabun nabi muqbilina, shi Aswad ya kasance idan ya ga wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muqbilina sun fuskanto suna tahowa, ya ƙulu sai ya ce qad ja'akum mulukul ard, sai ce kai jama'a kowa ya saurara, ga sarakuna nan zuwa, ga manyan mutane nan masu gari. Istihza'an bihim, yana musu mi izgilanci. Li'annahum kanu mutaqashshifina thiyabahum rasafa, domin da kaga tufafinsu kaga alaman talauci da kuma babu. Wa ishatuhum khashna, da kaga yadda suke rayuwa ka san cewa a bushe abubuwan suke, ba a cewa komai. Wa kana yaqulu li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sukhriyatan, ya kasance na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan da sahabbansa saboda wato ya musu izgilanci ya bata musu rai. Har yana ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma kullum tal yawma minas sama, sai Muhammad yau ba wani sako daga sama. Wai izgilanci ne yake mi cewa yau ma ba a kawo sako ba. Wa minhum, na daga cikinsu al-Aswad bin al-Muttalib al-Asadi, shine wato Aswad ibn ammi Khadija, wanda yake dan kawun Khadija ne. Kana huwa wa shi'atuhu, wai baffansa, kana huwa wa shi'atuhu, shi da yan uwansa ko mabiyansa sun kasance iza marar alaihim almuslimuna yatagamazuna, idan musulmi sun wuce to sai su riƙa yi wa musulmi izgilanci, suna kyafta ido, suna nunin su saboda me? Su ƙasƙanta su, su wulaƙanta su. Wa fihim nazala fi suratul mutaffifina, akan su ne Allah madaukakin sarki saka da wannan ayoyin cewa innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhakun. Su allazina ajramu, kafurai wanda ba su yi iman da Allah ba, kanu sun kasance minal ladzina amanu, dangane suka imani, yadhakuna, suna yi musu dariya, dariya ta izgilanci da reni da kaskantarwa. Wa idza marru bihim, idan musulmi sun wuce ta wurin da suke, yataghamazuna, sai su riƙa kyafce da ido suna nunin su saboda me? Su wulakantar da su. Wa idan qalabu ila ahlihim qalabu fakihin, su wannan kafuran idan sun koma zuwa ga iyalansu cikin matansu, su zana suna taraha, suna hira, suna kawo maganar musulmai, suna yi masu izgilanci, suna raha da wannan.
Sai Allah ya ce qalu inna ha'u wa idza ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun. Duk ba su tsaya nan ba, da sun gansu ce kun ga waɗannan wanda ɗimuwa ta kama sun rasa tunaninsu da hankalinsu, wai wani addini suke yi cewa in an mutu za a tashi. Wanda suka iman da shi ana ba shi sako daga sama, suna wawayantar da musulmai, suna nuna cewa to suna akan bata ne. To Ubangiji tabaraka ta'ala saukar da wannan ayoyin ya nuna irin abin da suke yi, sai ya faɗi sakamakon abin da za a yi musu. Ya ce me cikin ayoyin? Me Allah ya ce? Eh? Falyawmal ladzina min al-kuffari yadhakun alal ara'iki hal thubal kuffaru ma kanu yaf'alun. Cewa wannan abin da suke ranar lahira za su ga upside down, al'amarin yan akis zai juya, a yi juyin waina, izgilancin da suka yi zai koma zuwa gare su. Za su ga mu'minai cikin ni'ima, cikin wurare na alfahari, su kuma yanzu ga su ba gaba ba baya. Allah ya tsare mu. Malai ce wa minhum alwalid bin Mughira, cikin masu annabi sallallahu alaihi izgilanci akwai Walid bin Mughira, amma Abi Jahal, wanda yake wato baffa ne na Abu Jahal. Kana min uzama Quraishin, ya kasance na da cikin manya-manyan mutane a Quraishawa. Wa fi si'atin min al-aish, sannan mutum ne mai yalwa, mai abin duniya. Sami alqur'ana marratan min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wata rana ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sauraron alqur'ani, annabi sallallahu yana karanta alqur'ani. Faqala liqaumihi bani Makhzum, sai ya zo ya ce mutanensa su ne Banu Makhzum, ya ce wallahi laqad sami'tu min Muhammadin anifan kalaman, ya ce kai lalle ɗazun nan na ji wani zance, na ji wani karatu da Muhammadu yake yi. Ma huwa min kalamil insan, ya ce wannan magana wala ba maganin mutum ce ba, wala min kalamil jinni, kun ba maganganu ne na aljannu ba. Wa inna lahu la halawatun, ce idan ka saurari wannan karatun wato za ka ji wani ɗanɗano da garɗi a cikin abin da ake karantawa. Wa inna alaihi latalawa, ya ce wa inna a'lahu la musmirun wa inna asfalahu la mugdiqun. Abin da yake karantawa saman shi wato za ka ji abu ne da yake tafiya yana haifar da wani ma'ana, abu ne mai gamsarwa. Ƙasan shi kuma abu ne wanda kamar an sa kwaɗo an rufe, ma'ana ba ka iya gane wani aibi ko wata matsala a cikin shi. Domin shi Alƙur'an littafi ne Allah, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimil hamid. Littafi ne wanda barna ba ta zo mai ta gaba ko ta baya, saboda tsararre ne. Allah ya alƙawalin cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Allah shi zai tsare Alƙur'ani da kansa. Wa innahu ya'lu wa ma yu'la, shi kuma wala littafi ne, karatu ne na saurara wanda yana iya hawan kan komai ya mai fintinkau, amma ba wani abu da za ka karanta ya fi wannan karatun da Muhammadu yake. Yanzu mai hankali in ya ji wannan me zai ce? Zai ce wannan shi ma ya me ya kamu, ya bi an gama da shi. Faƙalat ƙuraishun, sai ƙuraishawa suka ce saba'a wallahi alwalid, su ce harka ko ta lalace, Walidu ma ya bi Muhammadu. Wa Suka ce la tasba anna quraishan kullaha, to lalle ko duk quraishawa za su musulunta in dai Walidu ya bi shi, to duk quraishawa za su musulunta. To kenan wannan barazana ce babba ba ƴar ƙarama ba. A bari Walidu ya musulunta ya kan sai quraishawa baki ɗaya za su yi za su musulunta. Sai suka gaggauta kiran manyan mutane cewa to ya kamata a ɗauki mataki fa, saboda reshe zai juye da mujiya, za a samu matsala a garin Makka. Da aka haɗu mitin, faƙala Abu Jahal, sai Abu Jahal ya ce ana akfikumuhu, ce ku bari ku rinta yadda hankalinku, ni zan yi maganin shi, kawai ku banni da shi. Kun ji manyan masharranta. Fatawajjaha wa qa'ada ilaihi hazinan, sai je wurin shi ya zauna ya murtuke fuska, irin suka yi ja, ya nuna na cikin damuwa da baƙin ciki. Wa kallamahu bima ahmahu, sai mai magana da abin da ya ɗauke mai hankali, ya kawo mai da tunani, ya gamsar da shi. Shi yasa ake ce ma lauya almahami, saboda shi zai zo baka da gaskiya ya kare wannan rashin gaskiya taka, ya yi bakin ɗinta, ya maida ta me? Ya maida ta gaskiya. Faƙama fa'atahum faƙal, saboda haka ya riga ya je ya gamsar da shi, sai tashi shi walad ɗin yanzu kawai sai ya koma jan Ƙuraishawa ya same su. Faƙala ce tas'umuna anna Muhammadan majnun, ce wai ku yanzu kuna rayawa ne a ganin ku Muhammadu mahaukaci ne? Na'am, ina wurin yake? Fa har ra'aytumuhu yahusu, kun taɓa ganin Muhammad da alamomin hauka? An san alamun mahaukaci ko? Wa taquluna, kuma kuna cewa innahu kahinun, kuna cewa ai shi menene? Boka ne. Har ra'aytumuhu yatakahhan, kun taɓa ganin shi yana bokanci? Yanzu nan dawar da ya karo na biyu, tambayoyin da yake jefa musu, wani saƙo suke saurara? Suna fahimta har yanzu yana nan akan bakan shi, domin yana ƙoƙarin kore duk abin da ake tuhumar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Wa tas'umuna annahu sha'irun, sannan kuna cewa ai wai mawaƙi ne, abin da yake faɗa waƙa ne. Har ra'aytumuhu yata'ata shi'ran qattun, kun taɓa ganin shi ya shiga harkar waƙe-waƙe tun da har yanzu akwai wanda ya taɓa gani? Wa taz'umuna annahu kazzab, waɗansunku suna cewa ai ƙarya yake abin da yake faɗa. Fa hal jarrabtum alaihi shay'an min al-kadhibi, akwai wanda ya taɓa sanin yayi mai ƙarya tun da ya taso yana yaro? Wani yana cikin manyan alamomi, mutum nan bai taɓa yi ma abokinsa ko ɗan uwansa ko maƙwabcinsa ƙarya ba, rana ɗaya zai zo Allah ƙarya? Abin hankali baya ɗauka. Faƙalu fi kulli zalika Allahumma la, duk abin da ya faɗa su ce a gaskiya ba haka ne ba. To me suke saurare yanzu? Saƙon da shi ne ake so a isar ko? Sun maƙalu fama huwa, suka ce to mun ji ranka ya daɗe, duk abin da ka faɗa ba haka ba ne ba, to shi menene shi? In kai ka gaya mana tun da ka fi kowa sani. Fa fakkara qalilan thumma qala, sai tsaya yayi tunani kaɗan sai ya ce ma huwa illa sahirun. Ya ce kai Muhammadu nan dai ba kowa ba ne face mai sihiri. Amma ra'aytumuhu yufarriqu bayna rajuli wa ahlihi wa waladihi wa mawalihi. Bari in gaya muku alaman cewa shi masihirci ne.
Domin ai za su maida mai magana irin wancan ko? Ce to ai ba mu taɓa ganin ana zuwa wurin shi ana yana yin sihiri ba. Sai ce babbar alama shine ba ku ga yana raba mata da miji ba, yana raba mahaifi da ɗa, yana raba ubangida da yaron shi. Dole na cin alamomi sihiri a wurinsu. Dama ko galibi yanzu ga cewa masu sihiri ana raba mace da miji ne. Yana faɗa nan fartajan nadi farhan, duk taron baki ɗaya sai kowa ya shiga annashawa da murna, sai taɓi da kowa cewa ƙwarai ko ka gano haka abin yake. Fa'anzalallahu fi sha'ani alwalid fi suratul mudaththir mukhatiban li rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ɗaukin sarki ya saukar da wa'annan ayoyin yana magana da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce zarni wa man khalaqtu wahida. Ce ya Muhammad, kar ka damu, duk abin da suke na maka mashi kai ta dama hankali, ƙyale ni da bawan da na halicce shi shi kaɗai tilo. Waja'altu lahu malan mamduda, na ba shi dukiya mai ɗimbin yawa. Wa banina shuhuda, na ba shi manyan 'ya'ya ga sunan cikin garin Makka. Yana ganin cewa babban mutum ne. Dama yana cin abin da mutum ke tunƙaho da shi. Yanzu a ce ai shi dattijo ne, ɗansa wani famsak ne, wani kwamishina ne, wani babban mai kuɗi ne, wani basarake ne. To sai ga yana me? Yana tunƙaho, yana hura hanci, yana fankama, saboda yana da me? Yana da 'ya'ya manya wanda yake ganin cewa ko saboda su za a raga mai, kuma zai iya cewa a yi a yi ko a bari a bari. Wa mahattu lahu tamhida, Allah ce na sauƙaƙe mai hanyoyin rayuwa. Duk abin da ya ɗauka kawai sai ga cewa abubuwa sun buɗe. Amma fa thumma yatma'u an azid, shi kullun tunaninsa shine a ƙara mai, wannan abin bai ishe shi ba. Allah ce kalla innahu kana li'ayatina anida. Amma matsalar shi shine ya kuma idon hagu kawai yake gani, bai gani da idon dama. Duniya ce kaɗai a gabansa, ya manta da lahira. Innahu kana li'ayatina anida, ya kasance dangane da ayoyinmu mai girman kai ne. Sa'urhiquhu su'uda, Allah ya ce zan wato ɗanɗana mai rayuwa ta tsanani. Me ya sanya? Saboda innahu fakkara wa qaddara, saboda mummunan aikin da ya yi. Bayan ya zo ya wanke kwakwalen mutanensa, suna jiran a ce yanzu Walid ya yi mi? Ya musulunta, Makka ta yi mi? Ta musulunta. To fakkara sai tunani, wa ƙaddar, kawai sai ya ƙirƙiro sharri, ya ce innahu lasahiru, ya ce Muhammadu masihirci ne. Kuma sai kawo alamomin da ke iya kama hankalin wanda yake magana da su, su tabbatar da cewa mai abin da yake faɗa sihiri ne. Faƙutila kaifa qaddar, sai tsinuwa ta tabbata a gare saboda me? Wannan mummunan tunani da sharri da ya cusa mutanensa. Summa qutila kaifa qaddar, summa nazar, daga nan kuma sai ƙara ɗan numfasawa, summa abasa wa basar, sai ya murtuke huska, ya rasa wato mafita akan abin da ya faɗa. Ya sifata annabi sallallahu da sihiri. To kuma yanzu waɗansu suna ganin cewa ai abin da ya faɗa ba ta hanyar sihiri ne yake raba iyaye da mi ba da 'ya'yansu, domin su al'ummar musulmi ba rabuwa suke da iyayensu ba, a iyayen ne ke mi suke kyamatarsu. Idan mutum ya musulunta sai mahaifinsa ya mi ya kyamace shi, In yan musulunta sai ce an amshe matar da yake aure. Kenan yanzu ba su ne ke nisantar wa'ancan ba, su ne ake mi, su ake kyamata. Thumma adbara wastakbar, tare da cewa ya ga ba mafita, abin da ya faɗa ƙarya ne kuma ya shigo kwanar da ba ta fita. To maimakon ya dawo akan gaskiya, adbara wastakbar, sai juya baya, ya yi girman kai, ya kafe akan wannan ƙin gaskiya ɗin. Faƙala in hadha illa sihirun yu'thar, ya ce bar ma in ƙara gaya muku fa, shi Muhammadu nan kuke gani abubuwan da yake faɗa sihiri ne wanda yahkihi yake wato samowa yana gaya muku na labaran mutanen baya. In haza illa qaulul bashar, duk abin da yake gaya muku wani ne yake sanar da shi, ba wani magana da ake mai daga sama. To shi yasa sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce sa'uslihi saqar, sakamakon wannan mummunan saddu da ya an sabilillahi, Allah ce zan ɗanɗana mai azaba ta wutar saƙar. Allah ya tsare mu. Saka kullum mutum ya ƙoƙari ya kasance miftahun lil khairi la miftahun lishar. Kullum ka kasance kai ne ƙofa mabuɗi na alkhairi ba na sharri ba. Ka kasance kai ne zaka sunnanta abin kirki ba abin banza ba, domin duk abin da kai zai bi ka ko. Wa anzalallahu fihi aidan, sai kuma Allah madaukakin sarki saukar dangane da shi a wata ayar, Allah ya ce wala tuti kullu hallafin mahin. Ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kar ka yi biyayya ga dukkan wanda yake hallaf, mai yawan rantsuwa. Shi sama ya ce kathirul half, mai yawan rantsuwa. Wa kafa bi haza zajran liman itada al half. Mala ce wannan kuma ya isa tsoratarwa ga mutumin da bai ɗauki ƙarya rantsuwa komai ba, komai ya rantse da ƙarya da gaskiya. Mahin kuma wanda yake wulakantacce, haƙirun. Wa arada bihi al-kazzab li'annahu haqirun fi nafsihi. Duk mutumin da yake baya da gaskiya, maƙaryaci, to ko shi a ran shi baya jin yana da nauyi, yana da kima, yana da daraja. Sai dai riƙa fankama, yana muzuru da ido da sauransu, amma ya san cewa shi ba wani mutum ne na kirki mai daraja ba. Hammazin masha'in binamim, mutum mai wato ƙoƙarin aibanta mutane, mai sukarsu, sannan kuma masha'in binamim wanda yake babban aikinsa shine yawo da annamimanci, ɓata juna, ya haɗa wannan ɗan uwa da ɗan uwa, ya haɗa mata da miji, ya haɗa maƙwabci da maƙwabci, ya haɗa mai gida da yaro. Na daga cikin annamimanci shine ka buga waya ka sa hands free kana tare da wani, wanda ke tare kai ya ji abin da ke faɗa. Wane eh ka san da ka ce kaza kaza, wane nan ce ƙwarai ko ai ba yaron kirki ba ne ba, kaza kaza kaza. Ce ka ji ko dama na gaya ma abin da yake ji ma. To wannan menene? Annamimanci ne. Ko kuma ka kira mutum ga waya ka sa recording, in ka gama ka tura ma wani. Duk wannan cin amana ne kuma annamimanci ne. Ƙa'ida ta rayuwa shine idan za ka sa mutum on hands free, sai ka gaya mai cewa to wane eh ina tare da su wane ko ina tare da waɗansu mutane, zan yi magana da kai, zan sa hands free su ji abin da kake faɗa. Ko kuma maganar nan za mu yi da kai zan yi recording ɗinta. Domin Hausa sun ce ciki ba don abinci kaɗai aka yi shi ba. Ko da abubuwan da zai faɗa gaskiya ne, to akwai abin da maslaha ba ta sa ya faɗe shi lokacin, ko kuma akwai abin da akwai sigar da ya kamata ya faɗe shi. To in ya san abin da ake ciki zai san matakin da zai ɗauka, ba wai yaudara ce ko tsoro ba ko wani abu. Alharbu khudu'a.
Malice shine yanqulul ahadith li ifsad bainan nas. Annamim shine wanda yake ɗaukan magana daga wane zuwa wane, daga suwane zuwa wurin suwane, saboda me? Ya ɓata tsakaninsu. Manna'il lil khair mu'tadin asim. Sannan kuma gashi maruwaci mai hana alkhairi, sannan mai ta'addanci, mai yawan sabon Allah. Utullin ba'da zalika zanin. Sannan gashi mutum mara nasiha, bai da sauƙi a al'amuran shi, mai tsanani, wulaƙantacce. An kana za malin wa banin, ba abin da ya kawo mai wannan, wai shi ganin yake yi shi babban mutum ne, shi mai dukiya ne, yana da 'ya'ya manya, shi yasa yake mi yake isa da alfahari da wulaƙanta mutane. Idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Idan an karanta mai ayoyin Allah sai ce wannan tatsuniya ce, gizo da ƙoƙe ce, duk ƙarya ne, ba gaskiya ce ba. Allah ce sana simuhu alal khurtum, za mu yi mai alama wadda kowa zai gane shi. Ba ɗaya faɗa yake da addini ba, to shi kuma zai ga abin da baya so. Malice kinaya ce anal izlali wat tahqir. Wannan al khartum an yi kinaya ne alama ta me? Cewa zai wulaƙanta ya ƙasƙanta. Li'anna al-wajha akramul adu wal unf ashrafu ma fihi. Domin fuska ita ce wato gaba mafi ɗaukaka ga mutum. A fuskan ma kuma hanci yana da matuƙar daraja a ciki. Walidhalika ishtaqu minhu kullu ma yadullu ala al-azmati. Shi ya sanya duk abin da ake so a nuna yana da girma da ɗaukaka, to sai wato a cirato shi daga fuska. Mala ya ce wa hiya alhamima falwasmu ala ashraf al-adu dalilul izlali wal ihana. In aka yi wa mutum wata alama mara kyau ga fuskar shi, to alama ce ta ƙasƙanci da wulaƙanci. In kana so ko bugun mutum zaka yi, kana so ka ɗauke nauyin shi, me zaka yi? Sai ka yi mami, sai ka ba shi biyar, ka kwafta mai mari, to ka wulaƙanta shi kenan, ka ƙasƙantar da shi. Ya fi a ce ka yi mami, ka yi mai ƙulli ko ka yi mai wani abu da ya kama da haka. Malam ya ce wa min al-mustahzi'ina an-Nadar bin Haris al-Abdari. Na daga cikin wani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam izgilanci shine Haris al-Abdari, wanda yake yana cikin kabilar Bani Abduddar bin Qusay. Cikin abin da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine kana idza jalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam majlisan lin-nasi yuhaddithuhum. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna guri yana ba mutane labari, yana gaya musu ayoyin Allah, yana kiransu zuwa ga musulunci, yana karantar da su. Shi kuma wa yudhakkiruhum ma asaba min qablihim, yana tunatar da su abin da ya samu al'ummin suka gabace su. To qala an-nadaru hallumu ya ma'ashar Quraish, sai ce Qurayshawa ku zo nan, manzo Allah ba tatsuniya yake yi ba Muhammadu, to ku zo in ba ku labarai. Fa inni ahsan minhu hadisan, domin labari na yafi na Muhammadu kyawo da daɗi da inganci. Sun mai haddisu an muluku Faris, sai dinga ba su labari akan sarakunan wato ƙasar Faris. Wa kanu yu'allimuhum ahadithuhum, sai ya riƙa ba su labarin abubuwan da suka faru ga sarakunan Faris. Wai kula ya ce ma ahadithu Muhammadun illa asatirul awwalin. Duk abin da kuji Muhammadu yana faɗa kawai tatsuniya ce, kunne ya girmi kaka, ba gaskiya ce ba. Wa fihi nuzila fi suratul Luqman, akan sani aka saukar da ayoyin suratul Luqman. Allah ce wa minan nasi, an samu daga cikin mutane man yashtari lahawal hadith, wanda yake sayan wato labari na ƙarya na wasa mai ɗauke hankali, liyudilla an sabilillahi, domin kawai ya ɓatar da kanshi daga barin tafarkin Allah, bi ghairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba.
Ma'ana akwai mutanen da suka zaɓi su saurari wa'yancan labaran nawa? Eh? Labaran wa? Eh? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya keɓe sahabbai yana ba su me? Yana ba su labari. Shi kuma Nadar sai ya keɓe suna ba su labarin me? Sarakunan Faris. To shine aka ce aka kwatanta wannan da ishtira, ma'ana sun zaɓa, kamar sun saya ne da kansu. Wai ta huzuwan, sai kuma su riƙa ɗaukar labaran da manzon Allah yake ba da a matsayin izgilanci. Allah ce ulaika lahum azabun muhinun, wannan suna da azaba ta wulaƙanci. Sifar su ita ce wai za tutla alaihi ayatuna, mai irin wani sifa idan an karanta mai ayoyin Allah, walla mustakbiran ka allam yasma'aha, sai ya juya yana mai girman kai kamar bai ji ma abin da ake faɗa ba. Ka anna fi uznaihi waqara, kai ka ce an sa mai wata darma a cikin kunnen shi wadda ke hana ya ji abin da ake faɗa. Fa bashirhu bi azabin alim. In an ce wani albishirinka, me za ka ji, alheri ko shari? Eh? To nan sai aka ce fa bashirhu, menene aka yi musu? Gatse ne an kai musu. Fa bashirhu bi azabin alim, Allah cikin bushara da azaba mai raɗaɗi. Allah ce wa kullu ha'ula'i in taqama Allahu minhu, dukkanin wannan da muka karanto wanda suka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam izgilanci, suka hana a karɓi addinin musulunci, to in taqama Allahu minhum, Allah ya ɗauki wato mataki a kansu, ya maida musu abin da suka yi. Na gurin yake? Na'am. Minhum man qala Allah ta'ala fi tanzil, kama qala Allah ta'ala fi tanzil, kamar da Allah ya faɗa, inna kafaynakal mustahzi'in. Allah ce ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka sa ranka inuwa, duk masu yi ma izgili to mun isan ma a kansu, mu zan baka kariya, mu tsare ka daga sharrin da suke yi. Allazina yaj'aluna allazina yaj'aluna Allah ilahan akhar fasawfa ya'lamun. Su ne waɗanda suke samu Allah kiyoshi, suka hana a kaɗaita Allah, suke yin shirka. Allah ce to da sannu za su san matsalar abin da suke aikatawa. Wa qad wada Allahu jalla dhikru alwa'd fi suratul madiya. Idan mun kalla a surar da muka karanta, Allah ya sami alƙawalin a sura ta almadi cewa kafainaka, bai ce sanakfika ba, mun isan ma, bai ce za mu isan ma ba. Saboda mi? Littahqiqi min wuqu'ihi, domin Allah ya tabbatar manzo Allah cewa abun fa an yi an gama, ba shakka ba ɗarɗar ba komai, tabbas ba sai abin da Allah ya faɗa ya faru. Li'anna al-ayata makkiyatun, domin wannan aya aya ce da aka saukar a garin Makka ko kuma kafin hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina. Wa halaka hadhihi al-fi'a wa halaku hadhihi al-fi'a kana ba'da al-hijra. Su kuma wanda aka halaka cikin wannan manyan manyan mushrikai, an halakar da su ne bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina. Faminhum man qutila ka Abi Jahal wa Nadr bin Harith wa Uqba bin Abi Mu'ayt. Cikin su akwai wanda kashe su aka yi wurin yaƙi, kaman Abu Jahal, kaman shi Nadar, kaman Uqba. Wa minhum man ibtalahu Allahu bi amradin shadida. A cikin su kuma akwai wanda Allah ya jarabe su da wato rashin lafiya mai tsanani, aka tura musu virus. Fa halaka minha ka Abi Lahabin wal As bin Wa'il wal Walid bin Mugira. Kaman Abu Lahab an jarbe shi ne mummunan rashin lafiya, ya wulaƙanta ya mutu. Haka shi ma al'asi, haka al-Mugira, al-Walid bin Mugira. Saka dukkan su Allah ya mi kafainaka al-mustahzi'in. Wasu musulmai sun kashe su, wasu ga sun wulaƙanta a gaban mutane, wato sun wulaƙanta kuma addinin musulunci ya ci gaba. Gaba ta gama ya ce wa kana Ba'du idha'ihim haza sababan li islami ammihi Hamza bin Abdul Muttalib. Dama Hausa sun ce ash-shay'u, Larabawa sun ce ash-shay'u bi-shay'i yuzkar. Dama wani abu ke haifar da wani abu. Wannan cutarwa da manzo Allah sun suke fuskanta, to ita ce dalilin da ya sama baffansa Hamza ya musulunta. Faqad adrakathu al-alhamiyyata inda ma ayyaratu ba'd al-jawari bi dha Abi Jahl libni akhihi. Malaci faqad adrakathu al-alhamiyya, wato so na kariya na ƙabilanci ya ɗauke shi inda ma ayyaratu ba'd al-jawari, lokacin da waɗansu maƙwabtan shi suke gaya mai ta hanyar izgilanci irin yadda Abu Jahal ke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So kai kana nan kana faɗa a kan shi, ga ma wane da yake sun haɗa dangantaka ga irin abubuwan da yake yi masa. Fatawajjaha ila zalika shaqi wa ghadabahu wa sabbahu. Da sai na Hamza radiyallahu anhu lokacin ma bai musulunta ba, abin ya ɓata mai rai, ya ga abin da ke manzon Allah ya yi muni, kawai sai je wajen Abu Jahal. Yana zuwa ya gaya mai magana wata ta fusatantar da shi, ya aibanta shi, ya zage shi, ci mai mutunci. Wa ƙala, ya ce kaifa tasubbu Muhammadan wa ana ala dinihi. Shi ma Abu Jahal, ta yaya za ka riƙa aibanta Annabi sallallahu alaihi kana zagin shi? Ni ma yanzu na musulunta, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ma'ana yanzu ba magana aimi a wulaƙanta shi, ni ma addinin shi nake, yanzu a wulaƙanta shi, ni ma a haɗa da ni a wulaƙanta. Thumma anara Allahu basiratahu bi nuril yaqin hatta sara min ahsanin nas islaman. Da wannan ne Allah madaukin sarki ya haskaka wato zuciyarsa da ƙwalwarsa, ya sanya mai basira da yaƙini, har aka waye gari yana cikin musulmai wanda musuluncin su fi kyawu da inganci, suka fi wato taimakon musulunci, imanin su fi ƙarfi. Wa shadduhum giratan alal muslimina, ya kasance cikin waɗanda suka fi wato kowa kishin musulmi da bayar da rayuwarsu akan musulunci da musulmi. Wa aqwahum shaikamatun ala a'da'id dini hatta summiya Asadullah. Kuma ya kasance yana cikin 'yan sahun gaba waɗanda wato maƙiya Allah kafurai suke shakka su, suke saunarsu, suke jin cewa ba su iya fuskantar su, har sai da aka waye gari an samu suna Asadullahi, cewa shine me? Shine zakin Allah, saboda yadda yake wa musulunci kariya, yake kuma taimakon musulunci. Yana daga cikin manya-manyan kurakurai abu ya haɗa kar ɗan uwanka musulmi, ɗariƙa ko ɗaya ko ba ɗariƙa ko ɗaya ba, ƙungiyar ko ɗaya ko ba ƙungiyar ko ɗaya ba, fahimta ko ɗaya ko kun saɓa, ka cewa ne maƙiyin Allah ne, kowa ne maƙiyin manzon Allah ne, kowa ne baya son musulunci. Wannan jara'a ce wadda tana iya halakar da mutum. Maƙiyin Allah musulmi ne? Maƙiyin manzon Allah musulmi ne? Maƙiyin musulunci musulmi ne? To ta ya za ka kalli mutumin da yake kalmar shahada, yake sallah, yake azumi, yake abubuwa na addini, ka ce mai maƙiyin Allah ko maƙiyin manzon Allah? Wannan kuskure ne ba ko ɗan kaɗan ba. Sai dai ka samu wata siffa ta adalci wadda za ka iya faɗa cewa wani ko ya yi zalunci ko ya yi fasikanci ko ya so kansa ko abin da ya kama da wannan. Amma duka jingina ƙiyayyar Allah ko addini ko manzo Allah gare shi, babu shakka wannan wato baka so ka gama lafiya ba. Kana iya shiga cikin wancan hadisin na Muslim ko man lazi ya ta'ala alayya ani la akfur li fulan. Kissa wa'yancan abokani guda biyu, as-salihu wa talihu, abokani ne guda biyu, ɗaya na kirki ɗaya na banza, kuma sun ƙi rabuwa da juna. Na kirkin kullum wa'azi yake wa na banza cewa habawa na ka ji tsoron Allah, Ka daina zuwa gidan mata, sai ya bari. Sati mai sai tunce shi gidan caca. Habawa ne, ka ji tsoron Allah. Wani sati sai ya gan shi gidan giya. Wala ya zubil inda aka yi tsalle dan aka faɗo. To shine wata rana gira kishi ya ja shi, sai ce wallahi la yakfurullahu lak. Sai ce kaiwa ne fajircinka ya yawa, wallahi Allah ba zai yafe ma ba. Hadisi Muslim ingantacce, sai Allah ya aiko mala'ika ya yi magana daga sama, ya ce mana lazi ya ta'ala alayya, waye yake man karambani, yake shiga tsakanina da bawa, yake ɗaga murya, yake yanke hukunci cewa ba zan gafarta mai ba? Allah ce to na gafarta mai, kai ko na lalata aikinka. To kaga haka ta lalace. Saboda kana daga cikin manyan ladubban rayuwa shine ba a shiga tsakanin bawa da mahalicci. Dan mutum yana bid'a, dan yana sabo, dan yana kaza, ba ka san shi da ubangijin shi. Ka ce kai wane Allah ba zai mai rahama ba, Allah ba zai shiga aljanna ba. A'a, in kai wannan ka shiga hurumin da ba naka ba. Abinda wane yake yi sabo ne, mai yin shi yana shiga wuta. Abinda wane yake Allah baya son shi, Allah ya fushi da wanda yake yin wannan, shine kawai aikinka. Cewa Allah ba zai mai kaza ba, to wannan ka shiga hurumin da ba naka ba. Malik ce wa kama udhi Rasulullah alaihi salatu wassalam udhi ashabuhu littiba'ihim lahu, kamar yadda aka cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to haka kuma an cutar da sahabbansa ba don kuma saboda sun bi shi, sun yi imani da shi, sun yi riko da abin da ya zo da shi. Khususan man laysa lahu ashiratun tahmihi, musamman wanda suka musulunta wanda ba 'yan dangi ba, ba su da danginsu, ba mai yawa ba ne ba, ba masu ƙarfi ba ne ba, ba za su iya ba su kariya ba. Wata ruddu kaidu aduhi anhu, ba su da ƙarfin da za su iya wato mayar da makirci na masu ƙiyayya da shi zuwa gare shi. Wa kullu hadha al'adha kana hulwan fi a'yunihim, duk wannan cutar wadda sahabbai suka samu, to su abu ne na jin daɗi da morewa a wurinsu, abu ne da suke jin garɗin shi da daɗin shi, baya ɓata musu da saboda sun san me ana yin musu ne kawai don sun ce Allah ne ubangijinsu. Ma dama fihi ridallahi, matuƙar za su samu yarda Allah a cikin wannan abun, falam yuftanu an dinihim, ba fitinin su ba addininsu ba, bal thabbatahumullahu hatta atamma amrahu ala aidihim. Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da su akan digadigansu, sun tsayu akan addini har Allah ya cika wannan addini ta hannunsu, ya ƙarfafa wannan addini ɗin. Wasaru mulukal ardi ba'da an kanu mustad'afina fiha, sai suka dawo suka kasance su ne me? Su ne masu mulki, shugabanni, manyan mutane wanda ake saurare. Bayan da su ne mustad'afina, masu rauni wanda ba duka kuma ana kaskantar da su, ana wulakantar da su. Gaya can ana musu izgilanci ko ana cewa ga manyan sarakuna nan sun zo, to Allah ya mayar da su me? Sarakuna ɗin. Kama qala jalla dhikruhu fi suratul Qasas, kamar da Allah ya ce wa nuridu an namunna ala allazina sudifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahumul warisi. Allah ce muna nufi ne mu yi wato ni'ima da baiwa da falala ga waɗanda aka raunatar, aka maida su ba kowa ba, sai mu yi musu mi? Mu sanya su a imma, su zama jagorori, shugabanni, abin koyi, sannan mu gadan musu kuma da ƙasa. Saka haka a rayuwa take, tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Idan mutum yayi haƙuri, ya riƙe addini da kyau, to sai Allah ya zama gatansa, sai ya masa faɗa. Amma kullum fa ana faɗa ne da wanda ba musulmi ba. Tsakanin musulmi da musulmi mai kalmar shahada ba a faɗa. Abin da ake yi hiwar ko niƙash, tattaunawa ake yi, Abin da kake a kansa ba daidai ne ba. Sun tattauna da kai in kawo ma dalilai ka fahimta. Ba adawa nake yi da kai ba. Domin ya kamata in kyauta ma zato cewa abin da kake yi bakin gaske kake yi. Amma ina jawo ayoyi ina jefa ka wuta kana sallah. Kana jawo kana jefa ni wuta ina sallah, to waye dan wuta da kai? Sannan shi Qur'anin shine ya rabu gida biyu, wannan ayoyin su sa wuta, wannan su saka wuta. To saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah. Saɓan da muke da shi na fahimta ko na ƙungiyoyi ko na ɗariƙo, kar ya sa mu riƙa ɗaukan ayoyi muna musu fassarar da muka ga dama. Kullum ƙa'ida ta rayuwa ta addini ita ce ana yin wato hukunci ne akan aiki ba akan mai aiki ba. Wannan shine abin da malamai suke ce ma wato babun al'asma wal ahkam. Al'asma wal ahkam. Kai mai karantarwa, mai wa'azi, aikinka shine ka faɗi cewa yin abu kaza shirka ne, yin abu kaza bid'a ne, yin abu kaza kafurci ne, yin abu kaza fasikanci ne, zalunci ne. Ba a ɗora ma sai ka ce wane ya zama kafuri ba, wane ya zama mushriki ba, wane ya zama fasiki ba, ba a ɗora ma wannan ba. Kuma in ka ce ka yi wannan, to ka shiga hurumin da ba naka ba, kuma za ka faɗa roba za ka fito ba. Allah ya tsare mu. Da ƙarshe muna ƙara gudun Malam Maɗaukin Sarki da ya nuna mana manyan alamomi na samun yin sulhu da wato ƙasar Nijar maimakon yin faɗa. Dukkanin wanda suka bayar da goyon baya da haɗin kai akan wannan, Allah ya taimake su, Allah ya musu jagora, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu ci gaba da yin addu'a. Yaƙi fitina ce da ba san inda za ta tsaya ba. Daga mu yi ta yin addu'a. Duk wanda suke so su ga cewa sun haɗa mu da 'yan uwanmu, sun kawo mana tashin hankali, sun zo sun shiga cikinmu domin su tsotsi abin da muke da shi, to Allah ya mana maganinsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.